Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa. Wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hafsat, wacce ita ce amarya, ta buga ihu tare da rungume Hajara uwar gida. Sai dai ga mamakinta sai ji ta Hajara ta kafa haƙoranta a kan kafaɗarta. Tana ƙoƙarin cizon ta haɗi da wani gurnani kamar dabbar daji. A nan take Hafsa ta suma, daidai nan hasken ɗakin ya dawo. Alhaji Ashir cike da tashin hankali yake kallon uwar gidan nasa wacce fuskarta ta ɓare gida biyu, jini na yi mata zuba. Sai wani buɗe baki take kamar zakin da ke jin yunwa. Kansa ta nufa gadan-gadan, tsabar tsoro ya saka shi yin tsalle ya riƙe fankar sama. Ita kuwa Hajara wata irin girgiza ta yi ta ƙara girma da tsayi, kanta har yana taɓo rufin ɗakin. Alhaji Ashir bai san lokacin da ya saki fankar ba ya faɗo ƙasa a sume. Sai a lokacin kuma Hajara ta dawo normal. Cike da tashin hankali ta nufi mijinta. Ta fara kiran sunansa, "Alhaji, Alhaji," shiru ko motsi bai yi ba. Ta nufi Hafsa, ita ma shiru kake ji. Daga bayanta ta ji kamar irin ana son jawo ta, da sauri ta juya, a cikin TV ta ga wani namiji a tsaye cikin kayan yaƙi, fuskarsa ba annuri sam. Ta ja tsaki tare da tafiya ta cire wayar da ke baiwa tibin wuta. Gaba ɗaya, sai dai ga mamakinta ya ƙi ɓacewa. Tsoro ne ya kama ta, ta nufi hanyar fita a guje, sai gani ta ƙofar ta gusa ta koma can gefe. "Ba za ki taɓa guje makomata ba. Kar ma ki ba kanki wahala. Ke ce inuwata. Da ke zan yi amfani wurin hargitsa wannan gidan." Ta ji muryarsa na fita sala-sala. Hajara ta juyo dafe da ƙirji, sam bata san lokacin da ta ce, "Ni kuma?" "I, ke. Wane ne kai? Mene ne dalilinka na shigowa nan?" Hajara ta tambaya cikin tsoro. "Sunana Ranbir, sarkin mayaƙa na daular Victoria Falls. Ki bar wani nuna kina jin tsoro. Na san duk wani tarihi naki, ke ɗin muguwa ce ta aji na musamman. Wacce aka haƙa kabari ta shiga cikin akwati, ta kwana da gawa, to tsoron me za ta ji don ta ga fatalwa?" Ranbir ya faɗa tare da fitowa daga cikin tibin yana ɗingishi. Duk da ita ɗin hatsabibiya ce lamba one, hakan bai hana bayyanar firgici a fuskarta ba jin wai shi ɗin fatalwa ce. "Amma menene alaƙata da kai? Ni ban san ka ba." "Babu buƙatar ki san ni. Mugun halinki ya saka na zaɓe ki domin ki zama inuwata, da wannan hanyar zan ɗaukar fansa." Ya yi magana yana dariya tare da nufo Hajara wacce ta yi tsaye kamar an shuka ta. Tamkar yadda in an zuba ruwa suke shigewa ƙarƙashin ƙasa, haka Ranbir ya ratsa ta jikin Hajara ya shiga gangar jikinta. Ya zauna daram. Wani canji ya dirar mata a nan take, jinta take tamkar wayar da aka saka ma memory. Ruwa masu sanyi ta je ta ɗauko ta zuba musu. Alhaji Ashir ne ya fara tashi, daga bisani Hafsa. Duk zaune suka yi tare da ƙura ma Hajara ido wacce duk ta tsargu. "Lafiya kuke kallo na?" A tare suka toshe kunnuwan saboda madadin muryarta ta namiji ce ta fito da aman. Allahumma ajirni fi musibati. Hafsa ta fara addu'a, sai kuma ta yi shiru jin tamkar an kwarara mata ruwan zafi a maƙogwaro. Hajara ta yi atishawa, bisani ta nufi Alhaji Ashi ta ce, "Mai gida, wai don Allah me ke faruwa?" Jin muryarta ta dawo daidai ya ce mata, "Babu komai, duk ku je ku kwanta." Yana gama faɗa ya wuce ɗakinsa, alwala ya fara jero sallar nafila. Sam bai rintsa ba har garin Allah ya waye. Bayan ya dawo daga sallar asuba ya yi wa wani malami waya ya shaida masa duk abin da ya faru. Wuraren ƙarfe 9 malamin ya zo har da almajiransa biyu. Alhaji Ashir ya fito falo, bayan sun gaisa malam ya ce, "Ka kirawo su matan naka." Tashi ya je ya kirawo su, baiwar Allah Hafsa har yanzu a tsorace suke. Suka zo suka zauna, sai dai Hajara ta ƙi yarda su haɗa ido da malam, duk sun lura da haka. Karatu malam ya fara cikin muryarsa wacce ta manyanta. Yana tsaka da karatun ya fara jin tari, tun yana iya fiddo haruffan har ya kai ya kasa, tarin ma ya ɗauke sai wani kakari. Almajiran nasa biyu ne suka ci gaba da karatu, wani abin al'ajabi ya faru. Duk wani abu na kwalba na gidan ya shiga fashewa, ji kake ɗawu tatatas. Hatta ƙwayayen fitila duk sun fashe. Malam ya ce, "Ku dakata haka nan." Duk suka shiru da karatun. "Alhaji Ashir, mu za mu tafi. Wannan fatalwa mai mugun ƙarfi ce, ko kwana za mu yi muna yin karatu ba za ta bayyana ba. Tana da matakan tsaro wanda in ba a fili ta fito ba, Karatun da za mu yi ba zai yi saurin tasiri a kanta ba. Yana gama faɗa duk suka miƙe suka fita. Alhaji Ashir ya yi musu rakiya tare da sallamar su. Ko minti 10 ba a yi ba da fitar malam aka kira Alhaji Ashir kan sun yi hatsari suna can babban asibiti. Hankali tashe ya zuri key ya fice. Hafsa kuwa waje ta fita a tsakar gida don tsoron idon Hajara take yi. Ayodele kuwa duk yadda Mamma ta so na yi mata bayani yadda za ta gane da kyau ƙiyawa na yi. Washegari kusan a tare muka shirya da ita. Ban san inda za ta je ba amma bayan mun ci abinci muka fito tare. Na so mu shiga taxi ɗaya da ita amma ta nuna min a'a. Dole na samu tawa ita ma ta shiga wata. Da tunanin abin da ya faru jiya na isa asibiti, direct office ɗin Dr. Halima na nufa. Kamar kullum yau ma sautin karatu na tashi a wayarta yayin da take duba takardu. Na gaishe ta da murmushi kan fuskarta ta ce, "Ayodele, an taho, ya gida?" Alhamdulillah na amsa mata, ni ma ina mayar mata da martanin murmushin. Kamar da magana a bakinki, zauna. Ta nuna min kujera. Zama na tare da cewa, "Dakta, jiya na ga abin mamaki. Ashe dama abin bautar ku haka yake da sauri kamar magic?" Ina yin kiransa ya amsa. Ta ɗan yi murmushi mai sauti ta ce, "Ayodele, ba a danganta Ubangiji da magic domin ya fi ƙarfinsa. Masu yin tsafin ma sai in ya yarda ne tsafin ke yin tasiri. Shi ɗin Alhayyu ne, wato rayayye, sannan Alƙayyum ne, dawwamamme. A duk lokacin da kika kira shi yana ji babu dare babu rana. Sannan kafin ki furta abu ma ya san abin da ke zuciyarki." Cikin salon burgewa da jan hankali take maganar. Na ce, "Kina nufin ya san dama zan zo wurinki?" Sosai ma kuwa, har abin da zai faru nan da wasu shekaru duk ya sani. To amma me yasa mutane ba sa bauta masa shi kaɗai sai aka raba ababen bauta alhalin duk ya fi su ƙarfi? Sai da ta ɗan yi shiru bisani ta ce, "Ayodele, ina son ki da rahama. Da a ce za ki musulunta da tabbas zan yi matuƙar farin ciki. Faɗa min menene ya ja ra'ayinki har kike min hirar Allah Subhanahu wa ta'ala?" Na sauke gwauron numfashi sannan na ce, "Jiya na shiga wani matsatsi ina kiran sunansa ya Rahman kawai sai ya cece ni. Dakta, wallahi na ji daɗi sosai, ina son ya Rahman ɗin nan." Na ƙarashe maganar cikin wani shauƙi da nake jin sa har ƙasan raina. Hawaye na ga suna zuba kan idon Dr. Halima, ban ce komai ba sai kallonta da nake. Ta taso daga kujerarta ta zo gare ni, sai na tashi tsaye, jawo ni ta yi ta rungume ni tsam a jikinta. Ta nemi wasu dogayen addu'o'i Hausa da Larabci, duk da ban fahimce su ba sosai amma na ji a raina amincin Allah da shiryarsa take nema min. Can ta sake ni ta ce, "In lokacin hutu ya yi ki zo ki same ni kin ji? Akwai abin da nake son tattaunawa da ke." Na jinjina kai tare da fita. Ina ƙoƙarin shiga ɗakinmu na asibiti na tsinkayi Alhaji Ashir, da sauri na isa gare shi ina mai tambayar shi, "Wa ka kawo asibiti na ga duk hankalinka a tashe?" Alhaji Ashir ya jiyo ganin Ayodele kawai ya saukar masa da farin ciki, bai san inda damuwar tasa ta nufa ba. Har samun annurin fuskarsa ya dawo. "My Ayo, ina kuma hijabi haka kika taho? Haka kika taho?" Na ɗan sosa ƙeya na ce, "Zan saka ka san ban saba ba." "Ok, don Allah gobe ki saka kin ji?" "To waye bai da lafiya?" Na sake tambayar shi. Cikin yanayin damuwa ya bani labarin abin da ya faru da shi da matansa da kuma malamin da ya kira. Gabana ya faɗi ras. Na ce, "Yanzun suna ina?" "Ɗakin 'yan matsala, suna can ana duba su." Ina shirin magana sai ga Aisha ta zo kamar za ta bangaje ni ta wuce, wani baƙin hayaƙi na ga yana bibiyar kanta. Yana tashi sama amma na share. "Ayodele, me kike a nan tsaye, lokacin aiki fa ya soma?" Dr. Jalil ya faɗa yana mai nufo inda muke. Da sauri na bar gun na je na shirya nawa aiki. Fatima wacce na tarar ta gaishe ni da harshen French. "Yauwa, ina kwana, kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah, ya aikin?" "Ga shi mun fara, zo ki duba min wannan, tun ɗazu nake ta ƙoƙarin saka masa ƙarin ruwa amma ban samu jijiya ba." Fatima ta faɗa, na karɓa ina duba hannunsa, sam babu alamar jijiya ma. Cike da mamaki na ce, "Tun yaushe kuke nan?" Fatima ta ce, "Bai fa yin magana." "Ina wanda suka kawo shi? Bai da 'yan rakiya?" Fatima ta bai da 'yan rakiya. Fatima ta sake ban amsa. Tsakiyar idonsa na kalla. Ban san lokacin da na ce "Hmm." Sai kuma na fita. Dr. Jalil na kira gefe na ce, "Ta yaya ake yin sakaci har haka dakta? Mutum bai cike takarda ba amma a bashi gado? Kamar ya?"
Wa kika ga an ba gado? Ga shi can a ciki mana, mu je ki nuna min. Ciki muka shigo, na nuna ma dakta shi. Wane ne kai? Shiru ya yi bai ba da amsa ba. Dr. Jalil ya ce wa Fatima, ke wa ya baki kuɗinsa da har kike ƙoƙarin saka masa ƙarin ruwa? Fatima ta yi shiru sai jikinta da ke rawa. Dr. Jalil ya daka mata tsawa. Kawai Fatima ta fashe da kuka. Na ce dakta, ba fa laifinta ba ne, tunaninta aka shiga. Dr. Jalil ya juyo gare ni, ban gane ba. Na saki murmushi na ce ina Majora take? Bata zo ba, ya bani amsa, to shi wannan wakilinta ne. Na nuna mutumin wanda zai kai shekara 30 da ‘yan kai. Jin haka ya sa shi saurin sauka daga gado yana cewa ku yi haƙuri. Dr. Jalil ya waro ido ya ce au, kana magana dama? Riƙe shi ya yi gam tare da fita da shi waje. Dr. Jalil ya masa mari biyu yana tambayar shi uban me ya zo yi nan. Duk muka fito muna sauraron muna mu da sauran likitoci. Maza daga cikinsu ne suka kama dakta wurin bugunsa. Da ya ga ajalinsa zai yi, ya sauri ya rikiɗa ya koma Majore, duk suka yi baya cike da tsoro. Kowa mamaki kan fuskar shi in ka cire ni, don dama ni tunda na kalli idon na fahimci aron gangar jikin aka yi amma mace ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai kake ji yayin da wasu ke kiran sunan Majora wacce ta dunƙule wuri guda tana kuka. Na yi taku biyu zuwa uku na isa gare ta na ce wannan ba sabon al'amari ba ne wurin mayu, domin ko hawainiya albarka in dai canza siffa ce. Cikin hargowa Majora ta ce burinki ya cika Ayodele, kin tozarta ni gaban al'umma, sai dai ki sani wallahi ni ce ajalinki. Na ce shi ya sa kika ɗauki siffar namiji don ki kashe ni? To kin makaro, Ayodele ta fi ƙarfin maitarki, kuma kunya ba ki gama jin ta ba, sai ma na yi miki terere na tona asirin duk mutumin da kika cinye, ciki kuwa har da mijinki da ɗanshi babba. Nan fa wuri ya kacame don akwai dangin mijinta masu aiki a asibitin, tuni an kira 'yan sanda gudun kar su kashe ta. Raina fari ƙal saboda 'ya'yan mutane marasu lafiya da aka kawo asibiti, waɗanda Majora ta kashe Allah kawai ya san yawansu. Ina dab da shiga cikin room na ji muryar Aisha, ita ma ai mayyar ce. In ba haka ba ta ya aka yi ta san Majora muguwa ce? Ai kamata ya yi a tafi da ita, ni sam ban yarda da ita ba. Cikin azama na dawo idona a rufe na wanke Aisha da mari biyu lafiyayyu wanda nake da tabbacin tabbas ganinta zai ɗauke na wucin gadi. Na nuna ta da yatsa na ce tsuntsayenki su kiyayi gonata. Ina guje miki kiwon kyalla kina akuya ta haihu, bari ki ji Aisha. Ko dubunki za su taru kan su gaskata zarginki a kaina, ba za ku taɓa nasara a kaina ba, domin ni ɗin murucin kan dutse ce. Ban fito ba sai da na shirya. Haka kabewar kan kabari ce. Baƙin cikin mai taushi kuma ni takalmin ƙarfe ce. Ina gama faɗa wurin ya kwashe da tafi da shewa ana jinjina min, don kusan ina da farin jini a asibitin nan kuma zaune nake ƙalau da mutane. Aisha ta fashe da kuka, Fatima ta ce ga irin ta nan, abin da nake guje miki kenan. Dama ki guji fushin mai haƙuri, ko da yake Ayodele na da zafi amma ba ta yi sai an ƙure ta ko an ja ta. Yanzu ai sai ki je ki samu wuri ki kwanta, dama tun da kika zo na lura gefen kuncinki a kumbure yake. Fatima na gama faɗa ta bar nan a kunyace, duk mutane suka watse suka bar ta nan. Da baƙin ciki ya ishi Aisha ta kamo hanyar gida a ƙasa, idonta har dishi-dishi suke mata. Maimakon ta tafi gidanta sai ta wuce gidan mama. Mama na ganin Aisha gabanta ya faɗi, sai ta ga ta rame a sati guda kacal da ta yi a gidan miji. Tambayoyi ta fara mata amma Aisha ta ɓoye damuwar gidan aurenta. Sai labarin faɗansu da Ayodele. Mama ta yi mata faɗa da za ta tafi ne ƙanwarta Bilkis ta liƙe mata har da ɗaukar kaya kala biyu, bisani suka wuce. A asibiti kuwa tuni magana ta bazu, kowa sai zancen yake. Su ma kansu 'yan ragowar 'yan aiki ba a bar su a baya ba, don wasu ma tsoro suke ji, yayin da wasu ke ganin gwara su koma gida da zama asibiti. Lokacin hutu da ya yi na so zuwa gun Dr. Halima, sai dai kuma hirar da Fatima ke min dangane da Aisha Ta ɗauke min hankali. Don Allah Ayodele ki taimake ta, wallahi tana cikin wani hali. Wai baki fahimci yadda duk ta sauya ba? Yadda take cikin ƙaton gida ai ya kamata mu ga ta yi ɓulɓul da ita. Amma damuwa ta hana. Ina ga wannan shegen mijin nata bai bar ta a banza ba, shege. Fatima ke faɗa tana juye mana abinci a plate wanda za mu ci. Sai da na ɗauki jelar kifi sannan na ce, ke kike kallon ta har kika fahimci tana da damuwa, amma ni ina ruwana da ita. Na faɗa kai ka ce har ƙasan zuciyata ban son Aisha. Nan kuwa ina jin ta sosai, kawai na zuba mata ido ne na ga gudun ruwanta. Sannan shi mijin nata akwai plan ɗin da na tsara masa na musamman. Ke, ni ban ma faɗa miki ba. Kin ga kuwa mutanen da suka yi hatsarin mota ɗazu? Fatima ta faɗa. Sai yanzu lamarin ya sake dawo min a rai, sai na ji duk ban jin son abincin. Yunwar ma na neme ta na rasa. Me ya same su? Na tambaye ta a sanyaye. Ke dai lamarin kamar na aljanu. To jinin jikinsu sai zuba yake, amma babu inda ya fasa ko ya gurje. Tasirin gashinsu ne yake zuba, duk an yi ta ƙoƙarin tsayar da shi abu ya ci tura. Wani irin sanyi ne ya lulluɓe ni, ina jin kamar laifina ne. Can na ce ba na jin daɗin jikina, zan je na kwanta. Na faɗa tare da tashi. Abincin fa? Fatima ta tambaya. Ban ba ta amsa ba, na je na kwanta ina jin wani yanayi. Bacci ne ya awon gaba da ni mai cike da mafarkan ban tsoro na ɓoyayyen masoyi, wanda can farko nake jin daɗi da natsuwa in na gan shi. Amma yanzu kuwa akasinsa ne, ƙoƙarin kashe ni ma yake. A firgice na farka na yi zurfa sharkaf na yi zufa. Mafarkin da na yi ya dawo min kamar yadda Fatima ta shaida min, tsoho ne da matasa biyu, haka na gansu. Wai duk sun mutu. Sai dai shi tsohon ya yi saura. Na fito waje, ɓangaren 'yan hatsari na je na tambaya, aka kuwa shaida min sun rasu tun ɗazu. Da mugun sauri na nufi mutuware. Baba Garba na gani ya taso, gaishe shi ne tare da ce masa ina gawar waɗanda suka yi hatsarin nan. An ɗauki ta matasan, shi kuma tsohon sai zuwa gobe, kasancewar babban mutum ne sai an shaidawa al'umma. Ok, buɗe min, ina son ganin shi. Na faɗa a sanyaye. Bai Musa ba ya buɗe min ɗakin gawar na shiga. Idona suka yi tozali da shi zaune kan akwatin gawa tamkar mai jiran zuwan nawa dama. Ƙi ƙofa ta yi ƙara tare da ba da gam. Na yi saurin lumshe idona ganin yadda ƙwan fitila ya fara rawa yayin da muryar tsohon ta daki dodon kunnena. Ayodele, tsohon ya furta yana kafe ni da idonsa da suke farare ƙal, har wani madara-madara suke, kuma duk tsabar duhun ɗakin bai hana ni ganin su ba. A nan take kuma nawa idon suka fara fitar da wani haske mai sauti, mai saiti tamkar an kunna fitilar hannu. Na'am baba, saboda kai na zo nan. Alamu sun nuna akwai magana a bakinka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare.